Li anfusikum. Wannan shine kuka taske makayunan ku, kuka ki fitar da ita zakka. Sakamakon ta kenan dukiyar ku ce ai. Haka za a tattaro dukiyar gobe kiyama a mai da ita nau'i nau'i na azaba a cikin jahannama. Haka mutumin da ya tara dukiya baya fitar da ita zakka, ya sani yana tara ma kansa bala'i ne. Za ga gasa nan da yawa, wallahi wani za ga kuɗi har huhuna yake yi saboda bala'in ajiya. Za ga kuɗi ne an daɗe da ajiye su shekara da shekaru, ba ma a ma waiwaye su ba. In banda zuwan wannan gwamnati da take hankaɗo abubuwa, wallahi akwai bidiyon da gani kuɗi ne malam. Ka san lokacin da EFCC ke ganiyan aikinta kafin daga baya da ta lalace. Ka san ƙasar nan an fara abu farko farko za a gan shi kamar da gaske, sai daga baya sai ga kowa ya susuce kawai, kowa shi ma ya ce to, sai kowa ya ce to ni ma na zo kwasan nawa ne in ƙara gaba. Sai ka ji ya ce to ni kaɗai na iya gyara Najeriya, to ni ma bari in kwashi nawa da in biyu babu. To da haka sai su lalata lamura. Amma lokacin da suke gane yin aiki, za ga gurare ne ake zuwa, kaga mutum kawai saboda kar EFCC ta kama shi, kaga kawai ya je ya samu dajin Allah ya zube kuɗin ya gudu. Sai an zo ana cewa kuɗin waye, ba zai fito ba saboda ya raba kanshi da bala'i. Za ka ga wasu kuɗaɗen huhuna ne, in dubu dubu ne za gansu inda ka san tarin bola ɗaure za a gansu ga sunan sun yi huna. Allah kaɗai ya san shekarun da aka yi ana ajiye su. Ga talakawa can suna mutuwa da yunwa. Wani yana nan kwanan nan a Katsina, wani ya rataye kansa saboda kawai damuwar rayuwa da yunwa. Kafin mutuwar ta zo kawai sai ya gayyato ta, kawai sai ya rataye kansa. Kawai da ya ji kawai gaba ɗaya gari ya mishi ɗum, ya rasa yadda zai yi. Kawai in gaya maka, kawai sai kawai je bayan gari ya rataye kansa, kawai ce gagarinku. A lokacin da kake ganin yadda ake ɗin nan yanzu nan, in ka je Zamfara ko yanzu an daina kawo labarin ne saboda me? Saboda labarin bai da amfani kawo shi tunda babu solution. Amma za ka ji suna ce maka dusa suke ci. Dusa wannan wanda dabbobi ke ci suna rayuwa, ɗan adam shi yake ci rayuwa yanzu haka a Zamfara. Saboda babu, yanzu yana tare in gudun hijira ga sunan kam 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 kam. Kamar Borno yanzu, in bancin Allah ya taimaki Borno da irin gwamna Zulum, yanzu har ta kai gaban duk da irin ƙoƙarin da yake, akwai kam kam ɗin da in an zalunce su, an hana alheran gwamnati ya isa zuwa gare su, sai su koma suna ba ma 'yan Boko Haram haɗin kai, ana zuwa ana tarwatsa gari don su samu abin da za su ci kawai. Duka wannan yana faruwa a ƙasar nan. Kana zaune ne a waje ɗaya, amma in ka bibiya duk inda ka je aka ce maka an tarwatsa gari, an kori gari, mutane sun gudu sun bar gari, ba su san fa inda za su je ba. Sannan sun tafi wani gurin, sun je sun yada zango, babu wani tallafi da ke isa gare su. Sannan idan gwamnati ta buɗe ƙofar da za a tallafa musu, wasu sai su zo su yi kaka gida su ɗebe dukiya. Haka ake yi fa, haka ake yi. Mana mugunta da zalunci ya kashe ƙasa. Mugunta da zalunci ya kashe ƙasa. A lokacin a kwanakin baya sai da gwamnati ta ɗauki yunkurin cewa wai za ta riƙa jefo mai 'yan gudun hijira abinci ta sama. Sai mutane suka dinga hayaniya na cewa kaga wulakanci, sai ka ce dabbobi. Su kuma hikiman su, tunda in an bayar bai isa zuwa gare su, ba a musu ta sama. Kaga ya je zuwa gare su. Tunda in an bayar haka ji wani ya karkatar da biliyoyin kuɗi na 'yan gudun hijira ne. Ya karkatar da miliyoyin abinci, buhunan abinci za a karkatar da shi na 'yan gudun hijira ne. Shi kuma zai kwashe je raba mai 'yan uwan shi da kanshi, ya siyar da wanda yake so ya siyar. Wayancan mutanen suna can suna jin yunwa. To kaji yadda halin yake. To shi yasa idan muka duba a nan, zakkan nan da aka ce a fitar lokacin da annabi ya rasu, tun lokacin jama'a sai suka fara ja baya da ba da zakka. Sayyidina Abubakar shine ya wakilci, ya zama khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan annabi ya rasu. Da ya zama khalifa annabi, sai mutane dan annabi ya rasu sai aka daina ba da zakka. Sayyidina Abubakar ya ɗau takobi ya ce wallahi na naɗa tamaran yaƙi, duk wanda ya san baya ba da zakka ya kuka da kansa. Sayyidina Umar ya zo tare gabansa ya ce za ka riga yakan mutane saboda kawai ba su ba da zakka ba? Za ka halatta jininsu? Za ka yaƙe su saboda ba su ba da zakka ba? Sai na Abubakar ya ce wallahi wallahi sai na yaƙe su. Ya ce saboda me? Ya ce wallahi sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Dan Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakata. Sai na yaƙi wanda ya raba tsakanin sallah da zakka. Sai na Umar yana masa inkari.
Sayyidina Umar ya ce bai gushe ba ya doge akan abin da yake kai har ma sai da ya faɗi cewa ƙarshen tuka tuka tuk, idan akwai abin da suke ba manzon Allah yana raye wanda bai kai kiman zakka ba, kaman a ce abin wuya kawai, irin ɗan sarƙa ta wuya shi ne kawai suke ba ma annabi a matsayin zakka. Da annabi ya mutu suka daina, ya ce ko akan wannan ne sai na yaƙe su. Sai na Umar yake cewa ban gushe ba ina lallashin Sayyidina Abubakar har sai da Allah ya karkato da zuciya na gane cewa Sayyidina Abubakar yana kan gaskiya, na ba shi goyon baya. Wallahi haka yake bi gari gari, ina ina, duk wanda ya hana zakka sai an tilasta shi a baya, saboda da shi ne za a gina al'umma, da shi ne za a kori talauci. Saboda a wani lokacin zakka idan an zo da ita za a zo baitul mali ne a tara, saboda lokacin gwamnatin musulunci ba ta da source of income sama da zakka, ba ta da source of income sosai kamar zakka. Ta wannan zakkan ne za a tara kuɗaɗe, a tara abinci. Duk inda aka ji labarin wani gashi nan ya tagayyara, yunwa ta kusa kashe shi, sai ya ɗiba abincin ko sai ya je aka gidansa. Ka je ka duba tarihin Sayyidina Umar, hatta zuwa gidan wata mata yayi, ya je same ta kamar dare ne haka, yana lura da yanayin rayuwar musulmi. Suna tafiya da shi da askaransa sai hango wani wuta, alamun mutum ne a wajen, sai ya ƙarasa wajen. Da yake dare ne haka, sai yadda mace ce ga ta nan, yaranta sun kwanta sun yi bacci, sannan ga tukunya a wuta. Ya zo ya ce, ke baiwa Allah, me yake a nan? Ta ce ina hutawa. Me a cikin tukunyan nan? Ta ce dutse. Dutse? Kamar ya dutse? Ya ce dutse ne. Me zaki da dutse? Ta ce dafawa nake. Me zaki da shi? Ta ce ci. Ta ce ya ce mata garin ya? Ta ce yaran nan ne suna damuna da kuka, in ba su abinci banda abin da zan ba su, sai na ɗauko dutse na zuba a tukunyan ina dafawa saboda in lallashe su har su yi bacci, ce ina musu abinci, abincin bai yi ba ne, ku yi haƙuri yanzu zai yi. Da haka da haka har na lallashe su suka yi bacci, banda abin da zan ba su. Take nan Sayyidina Umar sai ga hawaye ya tashi, sai baitul mal da yake akwai ta, yana zuwa ya sa askarawansa suka zo suka ce buɗe mu ɗiba. Ya ce a ni zan ɗiba da kaina, a kaina zan ɗaura. Suka ce ka ba mu ɗauka. Ya ce in muka je kiyama za ku iya tare min rigiman da zan haɗu da Allah da shi gobe kiyama? Suka ce a, suka ce ci ku bani. Da kanshi ya ɗauki buhun na abincin a matsayin shi na khalifan musulmi, da kanshi ya tafi har gaban matan, ya je aji, ya ce ki dafa mai yara su ci, da safe ki zo ki same ni. Ba ta san cewa kuma khalifan musulmi ba ne, ba ta san cewa shine shugaban ƙasarsu ba, tunda dare ne, dare ne. Bayan ga safe yayi ya ce a ji a taho da matan. Da aka je aka zo da ita fadan khalifa Umar. Tana zuwa kawai ta gaishe shi, ya ce ya yaran? Ta ce lafiya lau. Kin ba su abin sun ci sun koyi? Ta ce eh. Ta ce wani mutum ne ma ya zo jiya, wallahi yana tara ba da labari. Ya ce to ai ni ne na zo. Ta ce kai da kanka, kai da kanka ka zo ka bani abinci? Ya ce ƙwarai da gaske. Kawai sai ta hau mamaki. Shi yasa wani da ya zo daga wani ƙasa ya zo ya da Sayyidina Umar, ya zo yana cewa ina shugaban ƙasa na musulmi? Sai aka ce ga ya can jikin bishiya yana bacci ƙarƙashin bishiya, ba ɗan gadi ba kowa a wajen. Yana zuwa sai ya tashi Sayyidina Umar ya ce wannan shine kai ne shugaban ƙasa? Ya ce ƙwarai. Kuma kake bacci a nan? Ya ce ƙwarai. Kawai sai ya kalle shi ya ce hakamta adalta fannimta. Abin da ya sa ka iya kwanciya cikin farin ciki da ba tare da tunanin wani zai kama hari ba ko wani, ka yi adalci ne tsakanin talakawanka, kuma sai ka yi baccinka. Su sun isa su yawo mana, kowannen su yawo ba escort mana, ba wanda zai iya, saboda kowa ya san bai taki gaskiya ba wallahi, ba za su iya ba. Shi wannan tun a wannan lokaci ke cewa hakamta adalta fanimta, hakamta adalta fanimta ya Umarul Faruk. Abin da ya sa ka iya bacci ba tare da 'yan gadi ba, ka yi hukunci, ka yi adalci tsakanin talakawanka, sai sa ka yi baccin ka lafiya lau. Mu ko ba za su iya ba wallahi. Amma ga su na ga fili ga mai doki, su yi yawo su kaɗai sun isa, da za su iya ba. Duk wanda zai taso sai kaga kamar za a tashi duniya gaba ɗaya, escort ne ko ta ko ina, kamar za a tashi duniya, saboda kowa yana tsoro, a tsorace suke. Zaman lafiyanka kawai da talakawa, talakawa abokanka ne, talakawa masoyanka ne, talakawa abokan hurɗa ne. In ka yi musu adalci ba abin da zai same ka, duk inda za ka shiga ba abin da zai same ka.
Amma ga laga su nan, ba wanda zai iya cikinsu. Duk inda za ko nan da masallaci zai je, sai an taro escort ɗin nan sun taho. An duba dama hagu, a daga ƙarƙashin kafin a duba, a duba saman sili, a ce to ba komai, tsaya nan. Mana kullum cikin tashin hankali yake. Me ya kawo wannan bakin zaluncin? Ya hana ku zaman lafiya, ya hana ku kusantar talakawan ku, ya hana ku saduwa da su. Haka za ka yi mulkin cikin kunci, cikin rashin walwala, da rashin walwala mina tunda ba za ka iya zuwa ko ina kai kadai ba. To saboda haka idan ka duba wannan, yana tabbata maka da cewa zakka ya taka rawan gani a duniyar musulunci. Ma'ana da musulmai za su dawo su raya zakka, to babu wani musulmin da zai jira wai gwamnatin demokuraɗiyya ta bashi tallafi. Me zai da tallafinta bayan musulmai sun gina kansu? Babu wani ɗan musulmin da zai tsaya a gida bai je makaranta ba saboda bai da kuɗin makaranta, gwamnatin musulunci za ta masa. Babu wani musulmin da zai kwana da yunwa saboda zakka tana aiki. Ba wai ba wanda za a fitar da zakkan ba ne, suna nan da yawa, kuma masu arzikin da muke da su sun taka na da. Amma ga yawan mabarata, ga yawan masu kwana da yunwa, ga yawan 'yan sara suka. Nan muke magana da wani jiya ne ko shekaran jiya, unguwar da na zauna na yi karatu tare da su gura da can na wajen shekara ɗaya, tunda aka fara issue na corona da sauransu na ɗan dakata. Unguwar kowa ya san ba unguwar kusan zai ci kusan duk Kaduna yau ala ka samu unguwan da ke zaune lafiya irin unguwar da na zauna. Ka ce unguwan kaji, to zaman lafiya ake, saboda ba ma kafiri ko ɗaya a unguwa, duk musulmai ne a unguwa. Tun da aka kai yaƙin Kaduna na farko aka kore su kenan, ba kafiri ko ɗaya a unguwa, duk musulmai ne. Unguwar zaman lafiya ake. Amma daga baya da ya zo yana ban labari da shi da yake wajen, yake ce yanzu unguwan ta zama hankali a hankali. Na ce me ya faru? Ce matasa ke shiga gidan mutane suna sata. Na ce me ya faru? Ni dai masu unguwan da aka bai aka yi ta zama haka. Ya ce to ai kai ma ka sani, rashin aiki yi, rashin tallafawa, kuma unguwar ta tara masu kuɗi sama da yadda kake tunani. Don gidan tsohon shugaban ƙasa ma a yana nan a wajen. Tsohon shugaban ƙasa IBB kenan, gidan shi na nan a wajen. Shugaban dattawan arewa gidan shi na nan a wajen. Waye waye gidan shi na nan a wajen. Ga su nan manyan masu kuɗi ne. Ga waye abokin shi, ni yanzu gidan shi IBB in na je Kaduna nan nake karatu gaban malami na, da yake shine limamin gidan. Nan nake karatu gaban malami na. Har gobe na je wajen shi gidan zamu je ya man karatu. Manya-manyan masu kuɗi ne a wannan unguwar. Da suka ga sun addabe su matasa za a zai za ka fara tunanin wai yanzu ya za a bullo mu a tallafa matasa. Na ce da suka ji uwar bari kenan. Haka abin yake. Za ku zo ku tara dukiya ku hana matasan nan zaman lafiya. Kuna kallon su saboda ba ɗanka ba ne, ba abin da ya dame ka da shi, ya sha ya marisa ya bugu. To gobe za ka gane baka da wayo. Yanzu akwai wanda ake ban labari a nan Kaduna, ya gina gida ya kai na wajen sama da miliyan, kusan sama da miliyan 10. Ƙanƙareren gida ne gina. Da ya gina gidan ya baro tsohon gidansa ya dawo. Da ya zo ya tare a gidan, to sai kuma matasan da aka hana su aiki suka fara addabansu da harkar kidnapping nan. Kasan kowa ma kidnapping yake yanzu, ba ma heba fulatin, kowa ma in ya samu guri ko kidnapping zai, da mai bindiga da wanda bai da bindiga, ko in ya samu dama shi ma yi zai. Sai aka fara addaban su da wannan kidnapping. Ya ce tun yana ji a makwabta a ɗauki wannan a ce su ya kawo kuɗi, har sai da abin ya zo kan shi. Aka ɗauki matarsa da ɗansa, aka ce su ya kawo miliyan 10 a za a sako su. Haka ya je buga, in ba aka ba kashe su za a yi. Sai da ya nemo wannan miliyan 10 ya ba su. Ana dawo da iyalan yaran har sun ji masa ciwo hannu kaɗan ya hannun ya fita. Ya tattara iyalansa ya koma tsohon gidan, ya bar wannan kankararren gidan tafi ƙarfin shi. Shi yasa ƙasan da kake gani in ba an fito an ai babban abin da ya sabbaba irin wa'innan fitintunin da ta'addanci da sara suka da daba, da aka hana matasa aikin yi, da aka daina tallafa musu. Kowa ya sa ɗansa a gaba, shine ɗa. ‘Ya'yan mutane ba ‘ya'ya ba ne. To sai suka hada kowa zaman lafiya. Za ka gina gida, za ka zo kai komai, amma Allah zai gagare ka zama. Gashi gida ne ya gina kankare ne, amma dole yanzu ya haƙura ya komawa Tsohon gidan nan ɗin ya fi ƙarfi ya zauna, ya fi ƙarfinsa. To ku taimaki wayannan matasan tun kafin su girma su addabe ku. Duk kuma kowa ya sani yadda za ka control ɗin yawo shine ka bashi ilimi da sana'a. To shikenan za a zauna lafiya. Amma kun hana su ilimi, kun hana su sana'a. Yanzu ka duba yadda arewa take koma ta take nema ta zama. Wallahi in aka ci gaba da tafiya irin wannan hali a ɓangaren arewa, nan da shekara 5 kawai za ka sha mamaki yadda arewa za ta cika da daba sama da yadda ake fama da shi a yanzu. Saboda yanzu an hana karatun. Daga wanda zai ƙara kuɗin makaranta a ce ya fi ƙarfin talaka, sai wa'inda su kuma za su je su kuma 'yan daba ne su hana karatun su kwashe 'yan makaranta. To yanzu ba komai ake yaƙi da shi arewa ba, ana yaƙi da ilimin arewa ne kai tsaye. Saboda an ƙulla makirci kala-kala da a destroying ɗin arewa duk bata ci ba. To an tabbatar da babu wani abin da ɗan arewa za a mashi ya illatu sama da a haramta mashi ilimi, sannan a haramta musu noma da kiwo. Sai aka gwara kan makiyaya da manoma aka haɗa su faɗa, wanda shine musabbabin wannan musiba. Saboda an san cewa arewa ba ta da abin da ta dogara da shi sama da kiwo dawa da noma. Sai aka gwara kai aka haɗa manoma da makiyaya faɗa, ya zama ba a ga maciji. Kwanan nan akwai abin da sojoji suka gano na rikicin makiyaya da manoma, wanda shine sababin wannan bala'in na kidnapping. Mutane ne za su samu takalmi, ba a san ko suwa, wallahi kwanan nan aka gano takalmi ne za a samu kwabashu haka, sai a juya bayan, sai a samu kofatan shanu, sai a mammanna a ƙasan kwabashu ɗin, sai mutum ya sa shi kwabashu ɗin ya shiga gonan makiyaye manomi ya yi ɓannansa. Idan ya fita kaga idan in ka zo ka duba za ka ga menene kafan shanu ne. Kai in ka zo za ka ɗauka suwa suka yi. To wallahi kwanan nan aka gano wannan, kuma an daɗe ana yi. Sojoji suka gano wannan. Abu uku in haramta muku an kashe arewa shikenan kawai, sai dai labari. Shine in an haramta ma arewa ilimi, aka haramta mata noma, aka haramta mata kiwo, shikenan magana ya kare. Nan da shekara 5 in masana da wato wanda suke arewa da shugabanninsu da malamansu, kowa ya kiyaye, ya cire sarrai, ya daina kallon aljihunsa, ya kalli fico ɗin arewa. In ba ya hankali ba, to abin da zai zo nan gaba shine wayannan yaran da aka hana su zuwa makaranta ba su da sana'an yi, kuma ba su san kuma ilimin ba, babu ilimin addini, ba na boko, tunda islamiyya ma ba a bari ba, boko ma ba a bari ba. To su ne za su taso nan gaba su zama guba a cikin arewa. To duk wanda kuma yake ga da hannu da yadda za a magance matsala ya shiru, to fa ba mu kaɗai za ta ci ba, in ta taso za ta ci kowa, kowa za ta ci. To duk ɗan da baka bashi ilimi da sana'a ba sai ya addabe ka kowa ya kai, in ba sa ba kuma sai ya zama ajalinka. To da ilimi ne kaɗai ke control ɗin ɗan adam. To in kuma an haramta masa wannan ilimin, to an cire mashi controlling a rayuwansa, zai ta aikata abin da ya ga dama. Wa'annan 'yan ta'addan da suke ta abubuwa, ai ba komai ne ya ja wannan matsalar ba, ilimi ne suka haramta, aka haramta musu. Da suka zama ba su da ilimi sai suka addabi ƙasar. Dan duk cikin masu wannan akwai mai digiri ne ko wani waye, duk gasu nan jahilai ne. Duk masu wannan ta'addancin jahilai ne, ba san addini ba san boko ba. To arewa tana so ta yi bomb. Wannan yaran da ake tara su a wajen kam na 'yan gudun hijira, an kashe mishi uba, an kashe mishi uwa, an tattara su a gasa a Zamfara, gasa a Katsina, gasa a Maiduguri, gasu nan suna girma fa. Me aka ma rayuwarsu? Suna girma. Me kake tsammanin za su zama gaba? Akwai matsala sosai. Kana ji kana ganin nan gaba za ka ga garin ku siya gagare ka zuwa garin ku wannan, sai ka je cewa ba za ka iya zuwa ba, kuma ka hakura kenan, sai dai mu haɗa a kiyama. Yan uwanka sai dai ku haɗa a kiyama, sai dai kuma sun zuwa maka ya haramta ka je. Yanzu akwai dan majalisar da yake cewa wallahi yanzu garinsa bai iya zuwa garin shi. Dan majalisa ne amma bai iya zuwa garin su, bai iya zuwa garin su. Kana dan majalisa bai iya zuwa garin su, ya haramta masa. Allah ya kyauta. Allah kuma ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya kuma shirye da shugabanninmu, ya kuma kawo mana ƙarshen wannan fitintunu. Allah ka sa wannan fitintunu mu ne za mu ga bayan su, ba su za ga bayan mu ba. Allah ka amintar da muka zaunar da mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.